Kurawa Ajingi Local Government. Mai girma Distinguished Senator, maganganu na guda biyu ne saboda lokaci. Na farko, ina so na tunatar da mai girma sanato da abubuwan da ake dan damun mu da shi, ake dan mana challenge a kai. Tun kafin zaɓe akwai alƙawarin da mai girma sanata ya na quarterly meeting da zai dinga yi na kamar town hall meeting da al'ummar Kano South. Akwai malamai, limamai da manya masu faɗa a Kano ta Kudu wanda za a dinga zama da su ana sauraron ra'ayyuka da abubuwa da Kano ta Kudu take buƙata. Na biyu kuma, kamar yadda ka faɗa, ayyuka a Ajingi Local Government, satin da ya wuce mun je Tangina inda ake ginin masallacin nan. Akwai wuri wanda ya yanke suke buƙatar gada. Mutanen Tanginan nan idan ruwa ya zo suna da manyan gonakansu, mafiya yawa suna wannan tsallaken, sai dai su basa haka su zama saura. Mai girma sanata, muna roƙo a gare ka da a duba waɗannan mutane, domin shi ne wanda abin da suka fi gaya mana lokacin da su. Salamu alaikum.
Kai zan neman zaɓe na zami town hall meeting wanda za mu haɗa kowa da kowa, amma ban yi ba. Gaskiya ne mun yi alƙawari kuma ba mu yi ba, kuma yanzu mun zo muna rabi. Wato akwai fitina ne da abin da za ka yi wanda fitina za ta biyo ciki bai kamata a ce a yi shi ba. Dala saurara, amma yanzu ina kallon babu fitina. Lokacin da muka to wata shidan farko muna ƙoƙarin yi, ana rigimar, dala saurara, ana rigimar shari'a. Mu muna kotu, gwamnatin Kano tana kotu. Saboda haka lokacin da muke ƙoƙarin yi, aka zo aka ce an ba ƙwace gwamnati, ba za mu iya zuwa mu haɗa mutane ba. An taho kashi na biyu, mun shirya muna tunanin za mu yi, kawai kwatsam aka ce an rushe masarautu a Kano. Masarautun nan sun shafi Kano ta Kudu guda uku. Aka zo aka samu saɓani a tsakanin wanda a Kano ta Kudun akwai rigima a ƙasa. Duk wanda yake bin abubuwa ya sani cewa muna ba da ƙofa fitina za ta fi. Lokacin da jawabi ya fito cewa zan yi, ni na sani kuma Allah ya sani, jagorancin na baya na Kano baya goyon bayan wannan zauren Kano ta Kudu da zani. Kuma wannan maganar da nake faɗa, jagororin sun san, sun ja hankali na akan ba sa so yi. Dole muka haƙura domin kada a garin neman gira a rasa ido, muka yi haƙuri. Amma yanzu ina ganin muna da dama da za mu iya yin wannan zaura kai tsaye. Magana ta biyu, sai magana da ya yi akan gada. Ba na so na yi alkawari, amma idan ƙofa ta samu, in Allah ya so ya yarda, sai a yi, amma ban yi alkawari ba. Sai ba fuska zan sa kai.
Sanata shine da Allah ya ja hankalin mutanen mu dangane da 'yan rigingimun wannan jam'iyyar da muka shiga ta APC. Kada mu ɗauki sai da Musa ɗan Arabiya Garku. Sai da haka ja hankalin mu dangane da kada rigingimu na fitar da ita karkaru a APC ya je ya shafi wannan harkar ta sanata. Mu tsaya mu zuba ido, duk abin da jam'iyya ta yi muna tare da shi. Saboda kaga mu muna da zaɓaɓɓen sanatan mu, bai kamata a ce mun ɗauki sai ba gaskiya. Wannan abu.
Ina wannan mai babbar riga, zo kai ma.
Daga ƙaramar hukumar Doguwa. A ranke daɗe, ka zo ka yi mana jaje a Tagwaye tare da ɗan majalisar tarayyar, kuma an yi musu alƙawarin cewar za a duba, za a naɗa kwamiti wajen tallafa musu, saboda mu dai a yankinmu wannan shine wani ibtila'i da bamu taɓa ganin kamar sa ba. Ranka ya daɗe, ana yi mana ƙorafi da tunanin cewar ko an hana ka ko kuma ka manta da su. Salamu alaikum.
Ba a hana ni ba, ban kuma manta ba. Abin da muke a a wannan lokacin da shi ɗan majalisa shine ya ce zai haɗa, zai faɗa mana formula na abin da zai bayar wa uwar tamu gudunmawa. Cikin yardar Ubangiji, na san yana nan yana ta consultation na abin da za a yi. Ana yi, in Allah ya sanar da ni, cikin yardar Ubangiji za mu bayar da gudunmawar.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Nuhu daga ƙaramar hukumar Takai, mazaɓar Fajewa. A roƙon da muke mai girma da shi wa sanata, hanya daga Sumaila zuwa Falali zuwa Fajewa zuwa birnin Bako. Duba da yanayin halin da muke, Allah ya mana arzikin noma, amma wallahi mutanen Tudun Wada a Najeriya ne suna zuwa sayan shinkafa sai dai a zuba a falankin shanu.
Kawo bakin hanya. Muna roƙon sanata a
Bari zan yi wancan gyara na farko wanda ya zo daga Doguwa ɗin nan. Ya sunan da kace? Abba. Abba, na so a ce da za ka yi magana ka fara godiya akan gadar da muka je na gani bayan mun bar wurin a wannan shekara din, yana ɗaya daga cikin abin da ya dame ni. Bayan mun je mun ga gadar bara mun fice, da Allah da ba saurara. Wani ɗan Fulani ko wani Bafulatani ya taho da matarsa da ɗansa a babur, suka biyo kan gadar nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙari kwanansu, katako ya goce ya faɗa ƙasa, da shi da matar tasa da ɗan da babur ɗin duk suka halaka. Ina jin abin da ya faru kenan. Yau wannan abin ya zama tarihi. Gadan nan yau mun je mun yi ta, abin da ya kamata a ce a share hanya ta linkin ɗin zuwa Kaduna, mutanen yankin ne da suke yi. Wanda ya maganar gadar Falani, a hanyar Falani Fajewa, in za ka iya bibiya ta, in za ka iya bibiya ta sama da shekara 10 na san wannan matsalar. Shi yasa na dage sai da aka yi gada wanda yanzu da yinta za a yi sai ta fi biliyan 20 wannan gada. Aka gama, muka je na matsa ina SSA lokacin Buhari, aka ba da aikin hanya. Kun san abin da ya janyo aikin nan ba a yi ba, yadda ba mu roƙa mamaya su maye ba. Shi yasa ake addu'a, duk lokacin da za ka samu wanda zai maye bayan ka, to ka samu wanda zai zo ya rufa akan abin da ka yi. In Allah ya so ya yarda, idan muka samu dama, yana cikin abin da nake so tabbas daga wannan aikin mun yi shi.
Jakada Babban daga mazaɓar Barkun. Ranka ya daɗe game da ƙorafi da mutane suke kai mana. Suna na Shamsuddin Jakada Barkun daga ƙaramar hukumar Bunkure. Ranka ya daɗe, game da makarantar Federal College of Agriculture da ke Barkun. Ranka ya daɗe, mutane suna ta yi mana ƙorafi akan cewa mai girma sanata lokacin kamfen ya yi magana a kanta. To zuwa yanzu kuma mutane kamar suna ganin babu wani abu.
Ba na saurara. Wannan magana da ya faɗa tana da matuƙar muhimmanci. Na yi alƙawari, na faɗa, na jaddada ta. Amma abin da nake so abokina ka sani, ɗaya daga cikin sharuɗa da muka sa a kan maganar mu ta shiga APC, har da shugaban ƙasa ya ba da executive order a tashi wannan makaranta daga inda take ta koma Barkun, kuma ya samar da cikakken kuɗi na inganta ta domin amfanin mutane. Yana cikin sharuɗan da muka zanawa shugaban ƙasa da mu da shi gabaki ɗaya ka yi a ba mu manta ba. Daga ina kake ne, malam? An ba kaga daga yaushe ka zo, kai da ka zo daga baya. In Allah ya so ya yarda, Barkun ina yake ne? Shamsuddin, in Allah ya so ya yarda, wannan magana taka tana pipeline. Insha Allah tana cikin sharuɗan da muka miƙa wa shugaban ƙasa akan abin da muke so a Kano ta Kudu. Kuma ina so ka yi wa Kabiru Alhassan text, ka tambaye shi ko Abdullahi Sani, duk za su tabbatar maka da wannan maganar cewa mun yi da mu da ofishin shugaban ƙasa da kwamiti da ya kafa na tattaunawa. Duk lokacin da za mu zo karɓar kati ko za a zo a karɓe mu, za a tabbatar mana da wannan alƙawari, don yana cikin sharuɗin da muka yi. Me za ka ce mana?
Abdullahi Brazil, ciyaman ɗin media da Kano Tukudu. Na fito daga local government ɗin Tukwara. An ga daɗe ina roƙonka da kai mana gada a gidan soro a bara ma ko muna kira da kai kai mana makaranta a Jamaji. Abin da kake nema Allah ya baka, duk mai maka bakin ciki Allah ya masa da ruwa.
Ya a ina jama'a ne a ina wannan gadar take? A ina gadar take? To ba na so na ta yin alƙawura, ba na so na ta yin alƙawura barkatai, amma dai maganar makaranta, saurara, maganar makaranta na ɗauka, amma ban ji alƙawarin gada ba. Insha Allah a cikin wannan kasafin kuɗin za ka gani makaranta a Jammaji insha Allah. A kai ma ba za ka yi ba. Me rice, a wancan saboda
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana da Bibu Kafa Alhaji Rano daga mazaɓar Sarki.
Abin da nake so in roƙi mai girma sanata, mu 'yan ƙaramar hukumar Rano muna da wata matsala ta musamman ta ƙashin kanmu, wanda yake muna da mai girma jagoran mu Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wanda yake yana iyakar yinsa, kuma shi ne wanda muke kallata, ko mutanen wannan yanki na Kibiya Bunkure suke kallata kamar ka shiga rigarsa. Saboda haka muna so ka zo ka bambance ayyukanka wanda mutane za su iya bambancewa cewa ƙuri'a ka taka ce, ƙuri'ar Right Honorable Kabiru Alhassan tasa ce, saboda wannan mutanen mutane ne wayayyu wanda yake suna iya bambance ƙuri'a, ba jam'iyya suke yi kai tsaye ba. Alhamdulillah, abin da kake yana yi sosai. Kamar misali, ka tura mu aiki da muka je muka binciken a makarantu da asibitai a baya. Daga ciki akwai makarantar Tete LEA Firamare, ginin ta ma ya ɗauke. Akwai kuma masallaci babu haraba, akwai kuma islamiyya.
Da Allah ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. A bari a tashi, a bari a je sallah. A kuna ji ko? A Rano Kibiya Bunkure. Da Allah ku saurara, ga sakona nan. Rano Kibiya Bunkure. Da Allah ku saurara. Ina so jama'a su sani. A ni philosophy ina na rayuwa, duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa ku da mutum aiki, to ka kusance shi ku yi aikin tare. Allah subhanahu wata'ala shi zai taimake ku. Ba wani bambanci da aikin da Kabiru ya je ya yi da wanda zai yi. Most of the ayyukan nan, musamman manyan, tare muka tafi muka je muka nemo su. Kamar yadda ya yi ƙudurinsa na makarantun nan da medical center, ba zai iya yiwuwa ba sai ya zo Senate. A Senate ni kuma na ɗauka. Nawa ba zan iya yin nawa ba sai ya je House, shi kuma a House ya ɗauka. Ayyukan noman ranar da muka zo muna yi, tare muka je muka nemo su gaba ɗaya da Kabiru. Wajen gadoji da hanyoyi wanda za mu yi a Rano Kibiya Bunkure sun fi guda 10. Babu wani bambanci a tsakaninmu. Wani aikin nawa ne, wani aikin nasa ne, kowanne zan iya faɗa. Amma a buƙatar maje haji sallah, abin da muke so mutanen su samu waraka, kuma sun same ta. Da haka ina godiya a gare ku 'yan midiya. Wannan tattaunawa da muka yi, da abin da na manta da wanda za ku tuna, ina jin yanzu na sa ɗan ba da za ku je ku yi aiki, ku yi ƙoƙari a wajen yin aikin, wajen ganin an wayarwa da mutane kai. An gane? Saboda haka ina godiya.